Shege ka fasa, shege ka fasa ɗan halal sai yanka. Zarata 'yan gwagwarmaya na neman 'yancin Hausa. Ahokum, ahokum, sallama irin ta 'ya'yan Hausawa. Na fito a wannan lokaci, wannan lokaci kuma in na fito shi kenan akwai labari wanda zai taimaka wa Najeriya da Afirka gaba ɗaya. Alƙawari na ɗauka, in dai na sami labari, in dai akwai hujja, to wallahi ko bacci nake zan tashi na faɗe shi. Domin za ka iya kwanta amma ba za ka tashi ba wani sa'in. To don haka muddin na samu hujjoji a hannuna, to ko bacci nake zan tashi na yi magana. Zarata matasanmu na Hausawa, matasanmu na Hausawa, matasa, matasa, matasa. A daɗa ƙara ɗaura aniya, a daɗa jajircewa da rubuce-rubuce da faɗakarwa da wayar da kan al'umma a fili ko a ɓoye. Kar ku gaji, kun ji? Aikinmu yana kyau. 'Yan tsakiyar Najeriya, matasan tsakiyar Najeriya, akwai zarata waɗanda kuke taka rawar gani a gwagwarmayan nan. A daɗa daurewa, a ƙara lokaci kan lokaci. Kar ku manta lokacin neman 'yanci ne. Amma ina yi wa matasan Hausawa godiya ta musamman gaskiya. Wannan aikinku ne, an yi kiranku kuma kun ansa. Don haka 'ya'yanmu na Hausawa ina kiranku da babbar murya. Ku san nauyin da Allah ya ɗora mana a ƙasan nan. Ku san nauyin da Allah ya ɗora mana a ƙasan nan. Ku san nauyin da Allah ya ɗora mana a ƙasan nan. Shekara 220 ana wulaƙanta mu, Fulani suna ƙasƙanta mu, Fulani suna wulaƙanta mu, Fulani suna karɓe gonakinmu, Fulani sun kashe sarakunanmu, Fulani sun kashe malamanmu, Fulani sun karɓe guraben aikinku. Wannan guraben aikin da kuke gani na 'ya'yan Fulani suna saka manya-manyan kaya da manya-manyan motoci da gidaje masu kyau da abinci a ci a ƙoshi da makarantu masu rai da lafiya. Dukiyarku ce, kuɗinku ne, guraben aikinku ne. Wannan manya-manyan 'yan sanda da kuke gani gurabenku ne, manya-manyan sojoji da kuke gani gurabenku ne. Waɗannan gwamnoni, sanatoci, 'yan majalisa, ciyamomi, duk ku ne, gurabenku ne. Nan gurin ku ya kamata a ce kuna gurin, bai kamata a ce Fulani suna gurin ba. Ku san haƙƙin kanku. An bar ku da akwaku na goge takalmi da yankan farce. Na ga wani ɗan Fulani ma ɗan majalisa ya sai manya-manyan abubuwa na yankan farce, ya tara matasan Hausawa ya ba su, inda ya ebi kuma dubbannan 'ya'yan Fulani ya tura ƙasashen waje suka tafi suka yi karatu. Wannan dole mu ɗauki fansa. Amma ba ku kula ba, na ga wani kuma da isa tukwane da likafani ya tara mutane ya ka ba su. Wannan duka yana cikin ƙasƙanta mu da wulaƙanta mu da Fulani suke, amma ba mu kula ba. To abin da ya sa na fito zan muku magana. Fulani duk inda suke sun firgita, sun gigita. Yanzu yanzun nan ma labari ya same ni. Yanzu yanzun nan labari ya same ni. A yanzu maganar da nake muku suna cikin ma a yanzu taro, waɗansu ma da waya ba sa nan, wasu suna Italiya, wasu suna Saudiya, wasu suna Dubai. A yanzu hakan nan zancen da ake. Waɗansu kuma suna nan Najeriya. Faɗa ne ya rincaɓe. Waɗannan ƙungiyoyi na Fulani gaba ɗaya sun haɗe sun dunƙule an bai Gumi. Su kuma waɗancan shugabannin waɗancan ɗin sun rasa wani muƙami nasu. To faɗa ya rincaɓe a kankanin Fulanin a junansu. Ku kula, wannan bai daman ba, Allah ya ƙara. Allah ya sa su kashe junansu. To abu mai muhimmanci mu a gurinmu Hausawa, Fulani suna nan suna cewa za su haɗa zanga-zanga ta la ilaha illallahu. Sun ce za a yaudari Hausawa, Malamai za su fito su ce za a yi wannan zanga-zanga ne akan ana kashe Hausawa. Hausawa ake kashewa? Yanzu ake kashe su? Yanzu da ake kashe Fulanin za a zo a ce ana kashe Hausawa? Me yasa ba a yi zanga-zanga ba lokacin da ake marka-marka kisan Hausawa? Lokacin Buhari, lokacin da aka ce a sa ma Fulani a list ɗin 'yan ta'adda ya ƙi. Ku kula 'ya'yanmu, kar ku yadda a yaudare ku, kar mutum ɗaya tak ya fito zanga-zanga ɗin nan, kar ku fito. Suna nan suna ƙullawa Rabi'u Musa Kwankwaso da wannan Sunusi Lamiɗo Sunusi da Abba Riga-Riga Bil'amariya. Kai, zan faɗa muku yadda suka yi zaman kafin a wannan taron na yanzu da ake yin sa. Kun san Abba Gida Gida ai ya tafi Saudiya ko? To kafin ya tafi Saudiya aka yi wannan kitimarmarar. Abba wallahi a ƙar zauna, Sunusi da Rabi'u Musa Kwankwaso suna zaune akan kujera. Na san Rabi'u Musa Kwankwaso zai ce a ta ƙaƙa na sani, wallahi na sani. Kuma in ne ƙarya ku fito ku ce ba haka kuka yi zaman ba. Sunusi yana kan kujera, Rabi'u Musa Kwankwaso yana kan kujera, Abba Riga Riga wallahi tallahi a ƙar zauna, a ƙar. Aka yanke hukuncin dole sai an yi zanga-zanga, aka ce sai bayan sallah. To yanzu bayan sallah ta wuce. Sallah ta wuce, yanzu muna bayan ta. To ku sani matasan Hausawa, a wannan magana da nake yanzu haka suna nan suna taro, waɗansu da waya ma ake maganar da su. Da waya. Ko kun san abin da zai ba ku mamaki? Fulani suna jin tsoro su ka magana da SIM ɗin Najeriya? Kun ga daɗin ka zaɓi naka kenan. Wai yanzu Fulani suke tsoron kar a yi tracking a ji abin da suke faɗa, da lambobin ƙasashen waje suke magana jama'a. Ko ku yadda ko kar ku yadda. In na yi ƙarya su fito su ce ƙarya nake don ubansu. Babu lamba ko ɗaya ta Najeriya in suna waje ba sa magana da lambar Najeriya. Waɗanda suke nan ɗin ba sa magana da lambar Najeriya. Waɗanda suke waje ɗin can ma ba sa magana da lambar Najeriya. Da lambar ƙasashen waje suke communication don kar a gano, don kar a yi tracking ɗinsu. Lamba ce top secret, na ji daga bakin da baya ƙarya. Kuma in ne ƙarya su fito su ƙaryata ni, su ji abin da ba za taɓa tsammani za su ji a bakina ba. Mura ce nake fama da ita. To wannan abu da suke so su yi gangami na zanga-zanga, matasan Hausawa kar ku fito. Baƙin cikin ana kashewa 'yan ta'adda ne, ba ku ji ba an ce an kashe wani babban ɗan ta'adda? Ai an kashe wani babban ɗan ta'adda, ɗan uwan Aleri ne. To wannan abin ya ɗaga musu hankali. Ba zan tabbatar ba akan wannan ɗin suka yi taron ko ba akan shi ba ne, ba ni da tabbaci, domin ni in ba ni da hujja akan abu ba na yin, ba na faɗarsa, ba na so in ƙarya. Ba na so Bafulatani ya ce min ba ki da hujja in ce eh ne shiru, ya ce ba ki da hujja in ci ubansa da hujjojin. Ya kamata sojojinmu mu yi musu addu'a kuma Allah ya ƙara ƙarfafa su ci gaba da kashe 'yan ta'adda.
Sale Ado, wanda aka fi sani da Sarki, babban ɗaga kasurgumin ɗan bindiga Ado Aleru, ya bakunci lahira tare da wasu 'yan bindigar, kamar yadda rahotanni suka nuna. Rundunar sojojin Najeriya a cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na Facebook, ta ce dakarun rundunar Operation Fansan Yamma sun hallaka 'yan bindiga da dama a ƙauyen Kuncin Kalgo da ke ƙaramar hukumar Tsafe cikin jihar Zamfara, a wani farmaki da suka kai a ranar Talata 10 ga watan Yuni shekara 2025. Daga cikin waɗanda aka kashe har da wani ɗan ta'adda da ake kira Auta tare da abokansa Abdul Jamilu da kuma Salisu. Haka ma bayanai sun nuna cewa an kawar da ƙarin manyan 'yan ta'adda guda biyu, ciki har da wani mai suna Babaye. Waɗannan 'yan ta'addan, a cewar sanarwar sojojin, suna da hannu ga ta'addancin da ake yi a yankin Zamfara. A wani labarin kuma, sojojin na rundunar Operation Fansan Yamma sun kashe wasu 'yan ta'adda 10 da suka taru a wani wuri da ke ƙauyen Ɗanjibga, inda ake kyautata zaton 'yan ta'addan na cikin waɗanda suka amsa gayyatar Dogo Sule domin su kai hari. Sanarwar da daraktan yaɗa labarai na hedikwatar tsaro, Manjo Janar Marcus Kangye, ya sanya wa hannu, ta ce rundunar sojojin Najeriya na ci gaba da jajircewa wajen kare rayuka da kuma dawo da dawwammamen zaman lafiya a faɗin jihar Zamfara da ma yankin arewa maso yammacin Najeriya baki ɗaya. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
Ta, Na bar muku ne don ku ji labarin daga gidan rediyo ne ficecce. To wannan ni nake zargi, saboda taron da a yanzu yanzu ake yin sa har aka tashe ni daga bacci. Kun san maganar babba ce kenan. Yanzu yanzu fa ake taron. A yanzu ina maganar nan su ma suna can suna maganar su. To wannan kisa da aka yi wa ɗan gidan Adamu Aliero, babu shakku zai canja tunanin Fulani gaba ɗaya. Yanzu zancen da ake za a fito da cewa za a tsayar da rana za a yi zanga-zanga wai a kawo ƙarshen 'yan ta'adda. To ai ga nan ana kawo ƙarshen su, ga ɗan gidan Aliero nan an kashe shi. Matar Aliero an kama tana can Saudiya. Me kuke so fiye da haka? Ha? Ana nan ana kashe su. Ko kuma 'ya'yan Hausawa, kar ku kuskura ku fito zanga-zanga. 'Yan tsakiyar Najeriya, kar ku fito zanga-zanga. Musulmi, Kiristoci, Hausawa, sauran ƙabilu, Fulani suna so su shirya zanga-zanga don su hargitsa ƙasar, a ƙone muku gurare. Za a ce zanga-zanga ce ta lumana, za a ƙone kantunanku, wasu za a kashe su, kuma za a ɗauko waɗannan 'yan ta'addan da a wannan Bello Bodejo yi musu training, za a sa a cikin ku su ka kashe ku, a ce 'yan sanda ne don a gurɓata ƙasar, a zo a yaƙin basasa. Fulani ko mulki ko taɓare. Ba su da asara, sun san ba za su yi mulki ba, sun san Buhari shine shugaban ƙasa ba Fulatani na ƙarshe a ƙasar nan. Don haka ina so in ja hankalinku. Faɗa yarin caɓe tsakanin malamai da 'yan siyasa. Su malamai sun ce ba za su iya ba. Kun gane ko? Fitowar Sani shekaran jiya tana da alaƙa da wannan taron. Yanzu ana so a daɗa fito da wani. Ku kula kuma za ku ga hoto na wanda shine ƙwaya ɗaya tak nawa a duniya wanda yake a social media, babu shi. Ban da wannan, wacce nake da rufin kai da gilas, za a ka ɗora shi da abubuwan Fulani, ai ka haɗa hannu kamar an yi sallama. Ni da Fulani babu sallama, ni makami ne tsakanina da Fulani. Insha Allah, ni zan jagorancin zaratan Hausawa a busa bututun korar Fulani daga ƙasar Hausa. Sai mun kore ku, yanda kuka kashe sarakunan mu kuka shiga gidan wannan sarautar, sai mun fitar da ku. Sai mun fitar da ku, sai mun ƙasƙanta ku, sai mun wulaƙanta ku, sai mun ci zarafin ku, sai mun ɗauki fansa. Kun kashe sai mun kashe, kun zubar da jini sai mun zubar da jini, kun wulaƙanta mu sai mun wulaƙanta ku, kun tozarta mu sai mun tozarta ku kafin mu kore ku da ƙasar Hausa. Wallahi za ku fice ku bar ƙasar Hausa. Daular Andalus shekara 800 ta yanzu ba ta nan, Zinjibar haka, kuma haka za ku fice, haka za ku fice a ƙasar nan a ƙasƙance a wulaƙance, kuma sai mun hakunta ku, sai mun hakunta ku, wanda za a kashe a kashe, wanda za a ɗaure a ɗaure, wanda zai gudu ya gudu, amma wallahi ƙasar nan ta fi ƙarfin ku. Ba iya ƙasar Hausa ba, kaf Najeriya dan ubanku. Ku kuma Hausawa ku sani, ƙabilun ƙasar nan gaba ɗaya sun zuba mana ido. Idan muka rabu da Fulani shine 'yancin ƙabilun ƙasar nan, mu ji tsoron Allah, mu ci gaba da ware jikinmu, mu ci gaba da tozarta Fulani, mu ci gaba da dasawa 'yan uwanmu ƙiyayyar Fulani da gaba da Fulani. Mu ci gaba da ɗora 'yan uwanmu ƙiyayyar Fulani da gaba da Fulani. Fulani miƙiyanmu ne. Suna cewa ai Turawa sun haka, Bature mai iyi. Ba Bature ne matsalar mu ba, Turawan mulkin mallaka Allah ya musu albarka. Mu ba su cutar da mu ba, mune wa Ingila godiya. Yawwa, mune wa Turawan Ingila godiya, ba su cutar da mu ba, ba don sun zo ba da yanzu mu babu mu ba mu alamu, da yanzu kun kashe mu ma gaba ɗaya. Su suka zo suka ƙwace mu daga hannunku. Allah ya wanda ya kashe Sardauna albarka, Allah ya mar albarka. Ku kuma ƴaƴanmu ku sani da aka kashe Sardauna, Hausawa guda suka yi kai suna share ƙofar gida, suna zuba ruwa a ƙar suna sha, don saboda azabtar da Hausawa. Sardauna ya fiɗiye Hausawa, ya yanke azzakarin maza, ya yanki nonon mace, ya an gasa mar ya ci, ya farɗa zuciyar Bahaushiya da rai, ya ɗauki zuciyar ya ci. Boye muku ake yi ƴaƴanmu irin azabtar da mu da Sardauna yi. Kai akwai abubuwa in kuka tunzuro ni wallahi sai na faɗe shi. Tausayin 'ya'yan Hausa nake, wani abun bana so in faɗa musu don kar ƙwaƙwalwarsu ta buga. Ko kun san Sardauna za a kawo masa yarinya budurwa wacce ba taɓa shayarwa ba, da ranta da komai, za a sa aska a fille mamanta a gasa mar ici.
Sardauna abin da faɗi kenan jama'a. Ko kun san Ɗan Fodiyo za a farɗe cikin mace ya ɗauko jinjirin ya saka layu a bakin jinjirin ya rufe? Ko kun san Ɗan Fodiyo za a haifi 'ya mace a ɗauko 'yar ko nono bata sha ba a bashi ita sai ya amfani da ita? Hausawa, sarakunan Katsina Fulani ne, sarakunan Kano Fulani ne, sarakunan Jigawa Fulani ne, sarakunan Zaria Fulani ne, sarakunan Sokoto Fulani ne, sarakunan Kebbi Fulani ne, sarakunan Zamfara Fulani ne, kuma ƙasar mu ta Hausa ce. Ku tuna, gwamnan Katsina ba Fulatani ne, gwamnan Kano ba Fulatani ne, gwamnan Sokoto ba Fulatani ne, gwamnan Kaduna ba Fulatani ne. Yaushe za mu karɓi ƙasashenmu daga hannun waɗannan 'yan ta'addan? Neja da Nasarawa da Taraba, ku buɗe idonku. Taraba, ina so ku buɗe idonku. Wallahi ku buɗe idonku. Gongola, ku buɗe idonku. Bauchi, Gombe, ku buɗe idonku. Ku buɗe idonku, tunda kuka ji na faɗi haka to akwai lauje cikin naɗi. Yanda Hausa ta dama haka gaba ɗaya ƙasar nan ta dame ni. Aiki ne na ƙasa, ba iya na Hausawa ba ne. Mun san nauyin da Allah ya ɗora mana. Ƙabilun ƙasar nan dama suna so su yi fata-fata da Fulani. Mu ne ake ganin cewar muna da yawa, in aka tashi yaƙi za mu zo mu afka musu, to ba za mu afka musu ba. Ƙabilun ƙasar nan ku sani ku ne ƴan uwanmu, in yaƙi ita dai mu dafa da mu da ku mu haɗu mu fatattaki Fulani. A tsakiyar Najeriya ba su da kowa sai Solomon Dalung. Ba su da kowa, sun faɗa, sun riga sun yi saranda, sun ce ba za su samu kowa a tsakiyar Najeriya ba. Don haka ina kiran manyan ƙasar nan. Manyan ƙasar nan, duk lokacin da aka ce Bafulatani yana so iganku, kar ku yadda. Kar ku yadda iganku. Kar ku yadda iganku. Za ku yi da na sani. Kar ku ce ai akwai tsaro. Kar waɗannan mutanen makirai ne. Za su iya sa guba a hannunsu ku gaisa, ku mutu. Za su iya sa guba a hannunsu, za su iya sa guba a hannunsu su dafa wani kujera a gidanku. In kuka dafa ku mutu. Za su iya sa guba a takalminsu su taka, in kuka taka ku mutu. Ina ba ku sirri ne. Duka Fulani suna amfani da wannan. A takalmin Fulani suna saka guba don suka taka tsakar gidanku, wannan gubar za ta iya tashi. Ku tsaya in faɗa muku, Fulani wannan gubar in suka sa ta, su kuma ana musu injection. Aiki ne na leƙen asiri. Kun ga wannan maganganun ban so in faɗa ba, sun suɓuce min ne. Gwara ma da suka suɓuce ɗin don kusan da gaske nake yi. Duk wani babba da Bafulatani i nemi igan shi, kar i yadda igan shi. Akwai guba. Gubar su wannan kafin su sa ta a takalminsu, za a yi musu injection ko kuma ƙwaya guda biyu za su haɗiya. To wannan ita wannan gubar ba za ta yi musu komai ba. Ku kuma manya kun san wannan zancen, ku 'yan leƙen asiri kun san wannan gubar wacce idan mutum ya taɓa ta in ya sha wannan ƙwaya biyu ɗin to shi ba zai mutu ba, amma kai za ka mutu domin shi ya san makarinta da akwai makarin akwai gubar. Ku kun sani 'yan leƙen asirinmu. Leƙen asirin Najeriya abu ne fa mai ƙarfi. Ni kullum addu'a da nake, Allah ka ɗaga sojojin Najeriya, ka ɗaga 'yan leƙen asirin Najeriya, ka ɗaga gwamnatin Najeriya, ka ɗaga 'yan Najeriya gaba ɗayansu. Allah ka kawo mana wannan ƙarshen masifa da Fulani suka samu a cikinta. Kuma wallahi ƙarshen masifan nan ba za ta zo ba idan ba mu kori Fulani ba. Wannan jan hankali da nake wa manyan ƙasan nan, kar ku yadda a gurin abinci a haɗa ku da Fulani. Wallahi ko tare ne na ƙasa ko na addini, na rantse da Allah ku yi taka tsantsan, ku nemi likitocinku su ba ku shawara. Idan akwai wani ƙwayoyi da kuke haɗiya na anti poison, a ba ku ku haɗiya. Fulani za su iya kakkashe mutane da poison. Wallahi suna za su. Kun san Allah, ba ku san abin da na sani ba, da kun san abin da na sani, wallahi wannan maganar ba za ku yi wasa da ita ba. Suna da poison Fulani, kuma suna da ƙwayoyi, suna da injection. Su in aka yi musu injection ɗin, ku kula, ba injection ɗin ba na poison ba ne. A'a, su yanzu kamar a poison ɗin, ai zai tashi shiga hancinsu ko? To idan ba su samu, idan ba a yi musu wannan injection ɗin ba, su ma za su mutu. To amma su wannan anti poison ɗin in an musu su ba za su mutu ba. Kuma akwai ƙwaya ƙwaya biyu za su haɗiye ta. To kai da baka haɗi wannan ƙwayar ba, Ko a hannu suka ɗan saka kuka gaisa, shi kenan. Ko a takalmi, amma takalmi ne ba a hannu ba. Kun gane? In suka taka, iska ce za ta kashe ku. Don haka kar ku yarda Fulani su zo gidanku ko ku je gidansu, kar ku yarda ku yi mitin da su a ofis ɗinku ko a ko'ina. Wallahi ku yi taka tsantsan, ku yi ka saka mask. Manyan ƙasar mu, ku yi ka saka mask, ku daina yawo haka. Za su kashe mutane da poison Fulani, za su kashe mutane da poison Fulani. Na faɗa muku, ina neman duk wani babba a ƙasar nan, ku yi taka tsantsan da sharrin Fulani. Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto ba shi da cikakkiyar lafiya. Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto wallahi ba shi da cikakkiyar lafiya. Kuma Sunusi Lamido Sunusi ya fito ya karyata ni, wallahi yana da ciwon damuwa, wallahi yana da ciwon damuwa, wallahi yana da ciwon damuwa. Kun ji, na rantse muku, wallahi ba shi da cikakkiyar lafiya. Sunusi yana da ciwon damuwa. Wani sa'in shi shi kaɗai ike magana. Sunusi, amaryarsa, kai, gwara in shiru. Wata ran na faɗa, alhamdulillah bai fito ba zancen. To abu uku nake so wanda wallahi tallahi ina da hujja. Abu na farko, zanga-zanga. Kar ku fito. Ku rubuce-rubuce na Fulani za su zanga-zanga amma ba da ku ba. Iya Fulani su fito kamar yadda suka yi waccan ba su ci galaba ba. To wannan ma haka. Waccan ɗaga tutar Rashi suka ja tutar Najeriya a ƙar. Wanda shegen zai ja tutar ƙasar mu a ƙar kuma izo yaudare mu? Za a yi amfani da malamai. Hausawa, ku sani ƙabilun ƙasar nan tuntuni suke jin haushin Fulani, ba mai ƙaunar Fulani. Kun ga yanzu Hausawa sun fara fitowa a kudancin ƙasar nan, suna su Hausawa ne ba ruwansu da Fulani. Kun gansu dai ko? Yanzu ba a bai Fulani haya a kudancin ƙasar nan. Darajar mu ta dawo, mutuncin mu ya dawo. Yanzu kowa ya san gaskiya, ta'addancin da ake Fulani ne, da su ce suke ce mu ne. Ba mu sani ba, fakan fakan muna zaune. A kashe mu nan, a kashe mu nan, ashe duk Fulani ne suke ja mana. Rabi'u Musa Kwankwaso ije ya haɗa faɗa a kudu, ya sa Fulani su kashe 'yan kudu, in an zo ɗaukar fansa a ɗauka a kanmu. To Yarbawa suna ƙaunar mu, Ibo suna ƙaunar mu, 'yan tsakiyar Najeriya suna ƙaunar mu, muƙiyan mu su ne Fulani. Kar ku yadda a ziga ku, kar ku yadda. Ibo ba muƙiyan mu bane. Da Ibo da Yarabawa da 'yan tsakiyar Najeriya masoyan mu ne. Kun ji ko? Kar ku yadda, kar ku yadda ko da wasa a rikita muku ƙwaƙwalwa. Kar ku yadda. Duk wanda ice zai zo yi muku wani iskanci ya haɗa ku faɗa da wani, kar ku amince. Yarabawa ba muƙiyanmu ba ne, Ibo ba muƙiyanmu ba ne, Fulani su ne muƙiyanmu. Kar ku yadda, kar ku amince, kar ku amince. Duk wanda zai ziga ku a ce ku fito zanga-zanga, kar ku fito, kar ku fito. ‘Yan uwanmu Hausawa, matasa, ku yaɗa wannan maganar, ku yaɗa ta gabar da yamma, kudu da arewa, ku yaɗa ta, ku yaɗa ta. Kar ku amince. Suna nan sun ce da yanda za su yi sun fito sun yi wannan zanga-zanga. Kuma 'yan sanda ga nan na faɗa muku sirri, suna can suna shiri. To bayan nan ku kuma Hausawa za a yaudare ku a ce za a yi 'yan sa kai, wai za a je jeji a samu 'yan ta'adda a kashe. To ku za a kashe, wallahi ku za a kashe. Kun gane? Wannan 'yan sandan na Bello Bodejo za a ɗauko a haɗa da ku, an je jeji a kashe ku. Ku bari gwamnati ta fara kashe su, ku yi sa kai, ku sai bindigu yanda shugaban DSS ice mana mu sai bindigu mu kare kanmu. Ku sai adda, ku sai takobi, ku sai irin ɗan gatarin nan wanda kuka yi wulu tas, ku kare kanku, ku kare kanku. Dokar Najeriya ta ba ku dama. Ba ta'addanci za mu yi ba, mu ba za mu yi ta'addanci ba, kare kanmu za mu yi. Kuma idan aka ce muku ai Yarabawa, Ibo, ƙarya ne. Sunday Igboho ya ce da Fulani ya ba su notice su fice, amma bai ce Hausa ba. Ga hujjata.
Zo ya ci gaba da sheke aisa, ya ci gaba da iskancinsa na wancan ƙoƙari da yake yi na ta'addanci da yake yi na ƙoƙarin su ma sai an musu ƙasarsu daban ta Yarabawa. To abin da nake so na kai mutanen mu ƙarshe shine a kwanakin nan daga wata ɗaya zuwa yau, wannan mutumin ya fita yake shelan cewa ya ba wa Fulani notice waɗanda suke Yoruba land, wanda suke ƙasar Yarbawa, akan cewa ya ba su notice akan su tashi daga ƙasar Yarbawa ga baki ɗaya domin ba su son ganin su. Lokacin da ya wannan
Ta kun ji da kunnen ku, wannan ɗan ta'adda Sani, ɗan cire, ɗan zina, ba Fulatani mutsiyaci, Wanda yake ƙaryar shi wai wani ɗan wata ƙabila ne, ba abin da ya haɗa da Hausa, tsinannen albarka. Sani yana cikin ajandar da za a yi ka ɗaukar hotuna na ana sawa a shafuffuka ana ce an yi sulhu. Ƙarya suke, kar ku yadda da su, ba ni ba su. Ƙarya suke. To kun ji Yarabawa ko? To ku tsaya ku ji Iba, in an ce Iba ba sa son mu, ku tsaya ku ji.
This comment, stop saying this thing. A lot of people have been saying this thing. Igbo people don't hate Hausa. We love Hausa. Now only Fulani, we don't want use ear here. Na only Fulani we hate. We don't like Fulani. We don't like them. Like them. Hausa people are the best, most loving people in this Nigeria. I grew up in North. They know they eat. They know if you eat food, see you, they're hungry. They are the best loving, sharing people in this Nigeria. So we love them. Igbo people love Hausa. Stop saying we don't love Hausa. What kind of nonsense comment is this? And a lot of people have been saying this thing. Some people don't say that. The only Fulani we don't like. We don't want to use here and here Fulani. We don't love them.
Da kyau. Wannan ɗan ƙabilar Iba ne, don haka in an ce muku Iba ba sa son mu, ƙarya ne. In an ce Yarbawa ba sa son mu, ƙarya ne. In an ce 'yan tsakiyar Najeriya ba sa son mu, ƙarya ne. In an ce Kiristoci ba sa son mu, ƙarya ne. Suna ƙaunar mu, Fulani ne ba sa ƙauna. Ba wanda yake ƙaunar Fulani, dama da bazar mu suke rawa, da sunan mu suke amfani, suke shugabanci, ake siyasa, ake tsoron su. Duk wanda zai tsaya takara ana tsoron su saboda yawan mu. A zo ana safa da marwa a gurinsu, ana ba su dukiya, mu kuma muna jefa musu ƙuri'u, kuma suna sayan makami su bayar a kashe mu. Kar ku manta an ebi 'ya'yanku an kai masallaci, an yi faɗi, an yagi Ƙur'ani, an goge datti da shi. Kowa ya nemi bindiga. Don haka Bello Matawalle, akwai Abdallah Abdallah. Abdallah Abdallah da ake cewa shine shugaban ƙungiyar Hausawa, ba Fulatani ne uwa da uba, ɗan ƙungiyar Miyetti Allah ne, yaron Gumi ne. Yaron Gumi ne, yana da ilaƙa kyakkyawa da Ahmad Gumi. Da tare suke da Bello Bodejo, yanzu yana ƙarƙashin Gumi direct, har kuɗi Gumi ike bashi. Kar ku amince da shi, kar ku yarda da shi. In kuma ne ƙarya, Gumi i fito i tunkaran shi wannan mahaukaci, ni bana magana da shi, Gumin don ubansa i fito i ƙaryata ni. Yawwa, Bello Matawalle shi kuma yana da ilaƙa da Abba Halluru. Zan ɗora muku hotonsa, za ku kowa su hotonsa na samar a goshi. Abba Halluru, ku koma shafi na, za ku ga yana cin mutuncin 'yan jihar Kano akan siyasa. Yana cin mutuncinmu. Abba Halluru, to yanzu su ne suke ebo mutane a live, sai a ebo Fulani, a ebo Fulani, sai wannan Fulani ce su Hausa ne, wannan Fulani ce su Fulani ne, wai an tattauna za a yi sulhu, za a je a yi wai ƙungiyar 'yan sa kai, wai da Hausawa da Fulani, wai a shiga jeji, wai a kashe 'yan ta'adda. To duk wanda ya shiga wannan jejin, ka tafi da likafaninka. Ana kashe mu, ana ƙona mu, ana korar mu daga ƙauyukan mu, akan yanzu an fara neman makami. Suna jin tsoro, Fulani sun firgita, sun tsorata. Ku ga yadda ake musu a Mali, a Senegal, a Burkina Faso, a Chadi. Ya kamata duk wani Bahaushe ka nemi bindiga, ka kare kanka. Shugaban DSS ya ce ka kare kanka. Wallahi tallahi ka nemi bindiga. Sun tsorata shegu. Don ubanku ba mai sulhu da ku. ‘Ya'yanmu ba za su fito zanga-zanga ba, ba za su fito zanga-zanga ba, ko ba za su fito su haɗa kai da ku ba, ko ba mai yin sulhu da ku. Na ga shegen da zai tunkara yi sulhu da ku. Ai mu so muke wani i fito ice ya sulhu da ku Bahaushe. Mu ga wannan Bahaushen. Babu shi, ba wanda zai sulhu da ku. ‘Yan gwagwarmaya mu ne muke jagorancin al'ummar mu yanzu. Matasan mu su suke jagorancin mu ‘yan gwagwarmaya. Babu wani babba ko wani mutum Bahaushe da ya isa yi sulhu da Fulani. Da aka kashe sarkin Gobir suna ina manyan? Da aka ƙona mutum 42 a mota suna ina manyan? Da aka ɗauki jinjirin Hausa aka dafa aka ce Hausa su ci suna ina manyan? Da aka ebi 'ya'yan Hausa aka zuba wa kannukan Fulani suka ci suna ina manyan? Da aka yanka mutum 200 a masallacin Juma'a a Zamfara suna ina manyan? Da aka ɗauki mace aka kai ta masallaci aka yi mata faɗe, aka yagi Ƙur'ani, aka goge datti suna ina manyan? Da aka kashe 'yar mu 'yar Kirista tana biki a Kaduna da ita da mijinta, aka ibi mutum 41 aka kai su jeji suna ina manyan?
Babu wani babba. Zaratanmu 'yan gwagwarmaya su ne manyanmu. Wallahi su ne manyanmu. Ku je ku ga yadda duniya ta hargitse don ubanku. Fulani, duniya ta hargitse muku. Zama na lafiya a ƙasar nan, amma ban da ku. Ba Fulatani, za ka bar ƙasar nan, za mu kore ku, domin ku ba 'yan Najeriya ba ne. Za mu yi fata-fata da ku. Sai mun ƙasƙanta ku, mun wulaƙanta ku, mun ɗauki fansa, sannan mu kore ku. Turawa, Turawa, Turawa uwa ku. Shegu, 'yan ta'adda. To ku kiyaye, na kawo wannan labari da labari na fozin. Yawwa, labarin fozin sai a kiyaye. Yawwa, a kiyaye labarin fozin. Na kawo muku shi. Ku kiyaye.
Ku sai bindigogi, ka raba gidanka. An ce ku sai bindigogi, ka raba gidanka biyu, wallahi ka sai bindiga. In kwamishinan 'yan sanda ya tambaye ka, tambaye shi ina Turji ya sau, ina Turji ya sau tashi. Don haka wannan bakin ciki na, wannan abin damuwa na, shine yake cewa balka na indi jadiran fa wa ajaba min jiddi haula'i fi ba'dihim wa basharikum an haqqikum, da lalacewa ku ga haƙƙin ku, ba kwa ma iya kwata haƙƙin ku, shine wa basharikum an haqqikum fa kun halakum fi lasitun garan yurba. Tir da ku da kun ka zama target, abin koyon halbi. Duk wanda ya so bindiga ce da ku yake koyon halbi. Don haka ya halbe ka ba a komi. Jibi yan siyasa su ce ai an yi magana da wane, an shirya da shi, don haka shikenan an kashe banza. Mutumin da ya zo ya ɗau kuɗi ya kwanta da ita, ya yi zina da ita, ya kama babanka, an ka bashi kuɗi, bayan an bashi kuɗi ya kashe ubanka, wani ƙaton banza ya zo ya ce ya yi sulhu da shi. Wani irin sulhu na ɗan ta'adda na riƙe da makamai?
Ina fata wannan magana za ta yi tasiri a zuciyarku. Ku sani, 'ya'yan Hausawa, Fulani sun firgita, sun tsorata. Fulani tunda suke a ƙasar nan ba su taɓa su shiga cikin ƙasƙanci da wulaƙanci kamar wannan karan ba. Kun ga ko ina an rufe musu ƙofa. A kudancin ƙasar nan ba a ƙaunar su, a tsakiya ba a ƙaunar su, mu Hausawa ba ma ƙaunar su. Dama da yawan mu suke tunƙaho, dama da yawan mu suke alfahari, kuma ƙarya ta ƙare, mun la'anci su. Kowa i nemi bindiga. Wallahi in ba ku nemi bindiga ba, za a ƙare mu ƙaƙat.
Mu wallahi abin da muka ce, kowa ya sai bindiga ya kare kai ne. Duk wanda ya ce ma ai har zuka mutane na su yi tashin hankali, ka ce ba za mu gane haka ba sai radda an ka ɗau uwarka ba kai tashin hankali ba. Wallahi ka mutu ya yi sauƙi, ka mutu cikin izza ya yi rayuwa cikin kaskanci. A zo a bambasa gidanka, a zo a yi raping ɗin matarka, a ɗauki 'ya'yanka a wuce. Abin da aka wa mutane arewacin Najeriya kenan. Kuma mun faɗa cewa 'yan ta'addar ga wallahi turuzzan birni sun yi turuzzan daji matsala. Sun yi su zama haɗari don su suna nan saka cikin mutane. Wannan saƙo na nika isuwa saboda
Kun ji ko? Turazan binni sun fi turazan ƙauye hatsari. Su Abba Halliru, su Jibrin ɗan Fulani, su Abdallah Abdallah, su Shafi'u M Bello, su Lulu, su AA Zango. Wa'annan su ne bala'i da masifa a social media. Yaran Bello Matawalle ne ra'asan. Bello Matawalle kuma ɗan ta'adda ne.
Turuzzan birni wallahi duk hanyar da suka bi aka kashe Murtala Bello sun bi, kuma Allah bai kare Murtala Bello ba. Abinda nika so in faɗa muku, sun bi duk abin da suka bi, duk hanyar da sun cimma burin su. Wallahi wayuwar garin yau sai dai a faɗa muku cewa Murtala Bello na cikin kabari. Wallahi daren jiya sai da sun ka tura mai yan ta'adda. Amma yan ta'adda za su faɗa musu yaya Murtala Bello ya yi da su.
To kun ji ko? To da ba shi da bindiga fa, da yanzu yana kabari. Kowa i nemi bindiga. Ka samu ice ka fiƙe shi inda in ka caka wa Bafulatani in yaƙi ya tashi za ka jefar da shi a zuci, a wuya, a ƙirjinsa, a cikinsa. Cakawa ta ƙarshe, cakawa ta kawo ƙarshen rayuwarsa. Kowa i nemi bindiga ya kare kansa. Shugaban DSS ya ba mu dama. Ku nemi adda, ku nemi takobi, ku nemi wuƙa, ku fiƙe, ku nemi tsitaka, ku sai kwari da baka. Duk Fulani Turji ya faɗa musu su nemi kayan aiki. Turji kuma suna nan suna saya. Duk Fulani suna nan suna sayan makamai suna ajiyewa. 'Yan ƙasan nan kusan Fulani na cikin birni suna sayan makamai. Kar su yaudare ku da sulhu. He an sulhu su afka su kashe mu. Fulani ƙasa suke nema. Ku tashi daga barci.